Ho, wujiyogo wujiyogo, waɗannan ba manya ba ne, sai dai manyan kwabo. Sun auri duniya ta aure su, suna fita a ƙasar haihuwarsu da kafar dama, su dawo cikinta da kafar hagu. Safararsu baƙa ce wuluk, sun shigo da ita, sun rarraba ta, sun saka rayuwar mata cikin fataucinta, sha da mu'amalarta.
To ya akwai kaya?
Kaya ya zo. Abin da nake so da ku, kayan nan tun da ya zo, kowa ya ɗibi shi, amma gobe da safe lallai ji alert.
Kowa ya kwan lafiya.
Impossible! I said impossible!
Kowa ya kwan lafiya. Wayoniya, annobar da suka yi fataucinta da kuɗinsu ta yi rassa ko ina, da yaro ki faɗa babba, ta rubuta cikin gidajen matan aure.
Marfi nawa?
Me? Me irin marfi? Duka za ki zazzage shi mana. A'a. Eh.
Wannan idan kawai kanka caji kawai za ka iya samun na sati 2.
Sati 2?
Duk duniya na ba ɗan iska irin. Ki sha wannan, ki sha wannan, a tattara ta, sai a ɗauko shi a ce wai ta ce shi ke so, an magana yi ƙarfi, ke kin yi kan magana.
Kowa ya kwan lafiya. Mata aure ce ta tattago kanta da babu gammo.
Kai, ana yi muna jin daɗi, kuna bari muna jin haushi. Ai ni haka nake so. Ai kada ki samu damuwa. Yanzu ma akwai sabon oda. Kin dai gane. In kina amfani da wannan, ba ki ba ɗan laulayin nan. Ki in taƙaice ki ƙarshen magana. Wani gudu nan ba. Allah ba ki ba ki jin gargada hajiya ta.
Amma mata suke zama suna ta wahala.
Sabbin zaki jikin sun dubu ɗaya da ki sarkin loma tuwon dawa da miyar karkashi. Sabbabal.
To an san wani abu ba. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni kawai ma yanzu ki bani ma in fara amfani da shi tun da dama da ƙaramin ciki a jiki.
Shi dan Allah.
Wallahi.
Hey!
Ke? Ke? Me haka? Ki damu ki ne na ci kawo min abinci kawai kin zo kin sheme sheme kin kwanta a nan kina ta bacci. Ba ki da lafiya. Kullun ke mura ne? Kullun? Wane irin magani ke sha?
Kowa ya kwan lafiya. Ɗaliban makaranta maza da mata a bar ta tsindima rayuwarsu cikin ɗaci da tsami.
Tafiya za mu gida, mu je mu fesa wanka, mu tafi club, mu je mu dancing, mu sha abin sha, mu enjoy life ɗin.
Ba zan je ba, saboda yanzu saura sati ɗaya exam ɗin.
Kowa ya kwan lafiya. Shirin ma'aikatar yaɗa labarai, al'adu da al'amuran cikin gida ta jihar Katsina. Akwai rikita-rikita, dambarwa, rugun tsimi da ɗaukar babban darasi a rayuwa.
Ga mara lafiya na an kawo kuma ba ta jin daɗi sosai gaskiya, tana neman taimakon gaggawa.
Likita ya Na?
Alhaji Kabir. Ya haƙuri. Sakamakon bincike da muka yi ya tabbatar mana da cewa matarka tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wannan shine ya jawo mata ɓarkewar jini ya yi sanadiyar rasuwarta.
Miyagun ƙwayoyi kamar ya, likita?
Shine wannan sakamakon binciken da muka yi.
Matata
Haziki Kamar Lawal Raba Lemu shi ya shirya shirin.
Duniya.
Dan baiwa kuma daraktan fina-finai a ma'aikatan yaɗa labarai ta jihar Katsina, Habib Bello Usman, shine mai kula da shirin.
Ni kuma kin
Ɗaukar nauyi mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Katsina, Honorable Hamza Muhammad Borodo, da sakataren dindindin Musa Rabi'u Mahuta.
har ma ɗan da ke cikin ciki kin ba shi
Sa Abubakar Ayuba Masanawa ya ba da umarni.